إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin makamai masu linzami da muka harba zuwa ga addinin Tijjaniya, idan ba ku manta ba, mun karanta cikin wannan tafsiri na Shehu Ibrahim Inyas, khalifan Shehu Ahmadu Tijjani na duniya duka, wanda bai yi khalifa kamar sa ba duk Tijjaniya. A cikin wannan tafsiri mai suna Fi Riyadut Tafsir, a juz'i na 6, a shafi na 184, a irin wannan bugun da ke hannuna, da kuɗi na naje na sa na saya a abin nan a Kurmi, a kasuwar Kurmi na je na cire kuɗi na, ba wai don bana son kuɗin ba na sayo kafirci, a'a, saboda ina ganin hujja ce, dalili ne, abu ne da za a dogara da shi wajen kafa hujja. Ina ji ina gani haka na je na saya. To a shafi na 184, a Inyas ya faɗi wata magana mai ban al'ajabi, mai ban mamaki. Idan ba ku manta ba, muke cewa wannan magana shine zagi mafi muni da muka taɓa ji an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace Annabi Isa mahaifinsa na haƙiƙa shine Annabi Muhammad. Muka ce kaga tun daga nan akwai matsala. Tun daga nan akwai matsala, saboda mu a aƙidar mu ta musulunci, Annabi Isa wata ayar Allah ce mai zaman kanta, wata halitta ce, wani ɗan adam ne da Allah ya yi shi daga uwa ba tare da uba ba. Wannan wata ayar Allah ce, wata aƙida ce ta addinin musulunci. Ina fata muna fahimta. To amma kai tsaye wato Ibrahim Inyas, yawa malam khuzul kursi, kai tsaye ya ce fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace Annabi Isa mahaifinsa na haƙiƙa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace fa lihadha alqurbi ma kana bainahuma nabi. Ina so in sake karanta maganar Inyas, mu sake sauraranta, sannan sai mu koma wajen Prof Kame-Kame, Profesa Kame-Kame, wato Profesa Ibrahim Makari, wanda muke kira da suna sakataren 'yan tatsine, ko kuma wasu suke ce masa Profesan Kame-Kame. Za mu fara karanta wannan magana ta Inyas, sai shi kuma mu saurare shi, mu ji wace irin hujja zai bayar wajen kare ita wannan magana. Ina fata muna fahimta. Ya yi yunƙurin kare maganar da tabbatar da gaskiyarta. Mu ba mu yi mamaki, ni dai ban yi mamaki ba, in ku kun yi mamaki, ni ban yi mamaki ba. Ni ban yi mamaki ba dan shehin ɗariƙar Tijjaniya ya fito yana kare duk wani nau'i na kafirci da aka karanto daga littattafan shehunnansa, ya kuma yi ƙoƙarin nuna cewa wannan yana da gurbi cikin addini. Duk irin munin zagin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan za su sama masa gurbi. To ba matsala, ba matsala, za mu saurare ka ba duka ba zagi, za mu ji abin da ka faɗa kuma za mu ba da amsa ba duka ba zagi. Ina ba da muna fahimta. Amma yanzu mu ɗan koma baya mu ji maganar da zaka ba wa kariya ɗin. Maganar da zai ba wa kariya ita ce wai fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙanin mahaifin Annabi Isa shine Annabi Muhammad. To ku yi haƙuri dai ƴan uwana musulmi. Yace li hadhal qurbi ma kana bainahuma nabiyyun. Saboda wannan kusanci shi yasa ma zaka ga ba annabi daga Annabi Isa kai tsaye sai Annabi Muhammad.
Saboda shi Annabi Muhammad ɗin shine mahaifinsa. To fa an yi ƙasa da sama. To amma ba matsala, bari mu ji. Wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummihi fil janna, ai sai ya tazawwaju, tunda fi'ili mudari'i ne. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai auri mahaifiyar Annabi Isa a aljanna, zai aure ta aljanna nan gaba kenan. Tazawwaja ko afwan, fi'ili madi ne tazawwaja, amma abin da yake nufi a nan ai sai ya tazawwaju. Kama wannan yana akwai shi a Larabci, ata amrullahi, ai sayati amrullahi. Yace tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri ko zai auri mahaifiyarsa fil janna, zai aure ta aljanna. Aljanna dai mun san mustaqbal ne, aljanna dai mun san abu ne nan gaba ko? To zai aure ta nan gaba kuma yana da ɗa daga gare ta. To bari mu ji ya abin yake. Sai ya ce in ba ku gane ba, adatuna na hannu at-tazwiju yasbiqul walada. Mu al'adar mu sai an yi aure sannan a zo a samu ɗa, sai a samu yaro. Sai ce walakin, amma kaga hadhal walad, shi wannan ɗa da aka samu Annabi Isa, wulida, an haife shi, an same shi qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, an samu ɗan kafin auren ya tabbata tsakaninsu. An samu ɗan kafin auren ya tabbata. To sai muka ce mu dai mun duba mun ji cewa Amr ibn Hisham, Abu Jahal, ya taɓa yi wa manzala sallallahu alaihi wasallama zagi mai muni a daidai dutsen Safa. Har wata mata, wata Balarabiya tana wurin, ita kaɗai ta halarci zagin daidai jikin Safa. Abu Jahal ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai nan, yayi masa wani zagi mai muni. Wannan matar ta ji. Hamza ibn Abdul Muttalib bai musulunta ba ma a lokacin da ya dawo daga farauta, ya biyo ta jikin dutsen Safa. Sai matar ta ce yau ko akwai wani abu da ya faru a nan. Abul Hakam shine da ita alkunyar shi Abu Jahal. Ta ce masa Abul Hakam sabba ibna akhika sabban sayyi'an. Ta ce ɗan ɗan uwanka a nan Abu Jahal ɗazu Abul Hakam ya zage shi wani zagi mai muni. Hamza ibn Abdul Muttalib bai yi wata wata ba, sai kawai ya tafi neman Abu Jahal. Yana zuwa sai ya same shi a wata majalisar su kusa da Ka'aba. Yana zaune wasata rijalin min Bani Makhzum, yana zaune tsakiyar ‘'yan uwansa da danginsa, ‘'yan ƙabilarsu, Makhzum ibn Yaqaza ibn Murra, shi yasa ake ce musu Bani Makhzum, su Abu Jahal kenan. Haka su Alwalid ibn al-Mughira shi ma Makhzumi ne. Haka yana zaune cikin ‘'yan uwansa da danginsa da makusantansa. Fahawa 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 ilaihi Hamza birumhi wa shajjahu fi ra'si wa qala in kana laka qawlun farud alayya. Hamza bai wata wata ba, sai yayi tsalle ya faɗa kansa, ya masa wani mugun rauni a tsakiyar kansa, yace in uwarka ta haife ka, ka bani amsa. A tsakiyar ‘'yan uwansa, Banu Hashim kenan. Ko a jarumtar ma dangin manzon Allah daban ne sallallahu alaihi wasallama, Banu Hashim. Yace rudda ilayya in istata'ta, ya soka mashin a jikin wuyansa, yace in ka isa ba na amsa ko rabi ce. Faqama ilaihi rijalun min Bani Makhzum, sai ƴan uwan Banu Abu Jahal suka taso. Sai Abu Jahal ya ce ku bari, inni qad sababtu ibna akhihi sabban sayyi'an, ku rabu da shi, wallahi yana da haƙƙi, ɗazu na zagi ɗan ɗan uwansa zagi mai muni. Da haka mun ji mushrikai sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ji Uqba ibnu Abi Mu'ayt wanda yake min Bani Abdi Shams, haka wato Utba ibnu Rabi'a da sauran dukkanin mushrikan da suka yi zamani da manzo Allah, mun ji cewa sun faɗi maganganu, kai har Qur'ani ma ya gaya mana wani ɓangare na irin miyagun maganganun da aka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce majnun, Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Sun ce sahir, Allah ya ce wa ma allamnahu sihra wa ma yanbaghi la. Sun ce sha'ir. A'a, wa ma allamnahu shi'ra, sun ce sha'ir. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Sun ce sahir. Allah ya ce me? Raddi akan sahir. Wa ma huwa biqauli sahir. Duk abin da suka faɗa na zagi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ɓangare na abin da suka faɗa ya zo cikin Qur'ani, Allah ya ba su amsa. To amma gaskiya ba a taɓa yin irin wannan zagin ga manzon Allah ba. Me zagi? Manzon Allah yana da ɗa da ya haifa daga wata mata kuma kafin a yi aure tsakaninsu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana da ɗa daga wata mata kuma ya haifi ɗan ba aure tsakaninsu da matar. Da haka wannan zagi ne wanda ba a taɓa yi manzo Allah irin wannan zagin ba. Kuma in gaya muku wata magana. Annabawa ba annabawa ba, har matan annabawa, har matan annabawa da ba su musulunta ba ma, kama matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh, ba su taɓa yin zina ba. Ba wai daga kan manzo Allah ba, annabawan Allah gaba ɗaya, ba wai su annabawan ba, matansu ma Allah ya kiyaye su, ba su taɓa zina ba. Ga su arna da Allah ya ce kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Dukkanin malaman tafsirin duniya suka ce hadhihi al-khiyanatu fid dini la fil irdi. Ba wai sun ha'inci mazansu annabawa ta hanyar suna fasikanci ba. Matan annabawa, tunda Allah yake aiko annabawa, ba matar wani annabi da ta taɓa yin fasikanci, bare kuma a jingina ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma wannan maganar sai Prof Kame Kame ya ce zai kare wannan maganar. To ba matsala, mu kullum muna maraba da duk wanda zai zo ya ce ga hujja ga magana, inda magana ta fatar baka kuma a ce wai maganar ta hujja ce da dalili, muna maraba da ita 100%. Ina ba da muna fahimta. To da haka Prof Kame Kame, muna maraba.
Satin da ya gabata wani dan uwa wanda yake yaya ne gare ni ya tura min wani makfa, yana cikin damuwa. Ya ce ga wani abu da aka nuna masa cewa Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu yana cewa Annabi Isa alaihi salam babansa hakikatan huwa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan wani irin magana ne, magana ta munana a faɗin wancan da ya tura, aka tura makbadinsa. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke cewa muna maulidin shi, ga lokacin da aka haife sa, sannan kuma mu zo mu ce ga abuhul haƙiƙi, mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wato abin da yake faruwa.
To kuna ji jama'a, ban yi gaggawa ba, ku saurare ni. Iya nan shine abin da Prof Kame Kame ya naƙalto daga maganar Shehu Ibrahim Inyas. Iya abin da ya naƙalto kenan, kuma iya nan ya tsaya, sannan za ku ji amsar da zai bayar a kai. Amma ƙarashen zancen cewa hadhal lakin hadhal walada ko lakin hadhal waladu wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, Professor Kama Kama bai bada amsa akan wannan ba. Amma iya inda ya faɗa ɗin ma cewa kawai an ce Annabi Muhammadu shine mahaifin Annabi Isa, ya ce wani yayansa ne ya kira shi a waya, kuma yayan nasa da ya kira shi yana cikin damuwa. Kaga rocket ya kai kenan. Ina ba da muna fahimta. Yayansa ya kira shi yana cikin damuwa, ya ce masa gaskiya, in ji yayan shi Makari, yana cikin damuwa cewa an samu wannan aƙida a addinin Tijjaniya. Dan haka ya kawo ƙara wajen Makari, Makari ya warware musu, ya kare addinin Tijjaniya daga wannan muguwar aƙida da take ciki, ya yi bayani ya warware. To bari ku ji.
Lillahi darru ash-sha'ir al-qa'il: tarakna al-bihara az-zakhirati wara'ana, famin ayna yadri an-nasu anna tawajjahna.
Ta amsa ta farko shine Taraknal biharal zakhirati wara'ana famin haythu yadril wane ne an ai haythu tawajjahna. Wato amsa ta farko shine yana so ya nuna wannan magana wata magana ce ta sufanci, tasu ta sufanci, wacce ba ta da alaƙa da shari'a, tasu ce wacce ta shafe su. In suka faɗe ta, su suka san abin da suke nufi. Kada mu ɗauki maganganunsu mu dinga aunawa da shari'ar musulunci. Idan suka yi magana, kada a auna da Ƙur'ani. In suka yi magana, kada a auna da shari'ar musulunci. Su taraknal bihara zakhirati wara'ana, su sun tsallake shari'a. Albihara zakhirati shine a zo ana qala Allahu qala rasuluhu. Su sun wuce wannan abin nan din, sun wuce wannan iyakar, sun tsallake. Suna da wanda maganarsa ba ta aunuwa da Qur'ani da hadisi. To makaru, ko iya nan ka tsaya, ai ka tabbatar da kafirci. A ce ga wani ilimi, ga wani wanda zai yi magana, maganarsa kuma an hana a auna ta da Qur'ani da hadisi. Jama'ar musulmi, ga wani mutum zai yi magana, maganarsa ba ta aunuwa da Qur'ani, ba ta aunuwa da hadisi. Waye wannan? Kuma wacce magana ce wannan? Wacce magana ce ta tsallake a auna ta da qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallama? Kaga suna da shehunan da taraknal bihara zakhirati wara'ana, ko? To shikenan, to ba matsala, za ku dawo.
Mutane suna magana ne a alamul amri, kai kana magana a alamul khalqi.
To su suna alamul khalqi, mu kuma muna alamul amri. Su suna magana alamul khalqi, ko? Mu kuma muna alamul amri. To da alamul amri da alamul khalqi ƙarya ne su fita daga Alƙur'ani. Nuna mana su a Ƙur'ani. Idan ku ka yadda cewa akwai wani alam, akwai wani ilimi da ya tsallake Ƙur'ani, ya tsallake maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ilimin da babu tushensa, babu asalinsa daga bakin manzon Allah, ba tushensa, babu asalinsa cikin Ƙur'ani, in ka yadda akwai wannan ilimin, to shikenan, sai a miƙo min Fathul Bari mu ji hukuncinka wajen Ibnu Hajar al-Asqalani, inda ya ce wa zahaba qaumun min az-zanadiqa ila suluki tariqatin tastalzimu mukhalafata ahkami shar. Ina ba da muna fahimta, shine abin da Ibnu Hajar yake nufi wa zahaba qaumun min az-zanadiqa, wannan muqaddimar da kake yi. Amma yanzu mu barka ka nuna mana gurbin wannan magana taka cikin Alqur'ani. Ba duka ba zagi, ina binka a hankali.
Mutane suna magana a cikin haƙa'iq, kai kana magana a cikin zawahirul khala'iq. Idan ba haka ba.
Shi yana zawahirul khala'iq, su ko mutane suna magana a cikin haqa'iq. Da zawahirul khala'iq da haqa'iqul abin nan, da haqa'iq da zawahirul khala'iq da duk abin da zaka faɗa, mu abin da kawai muke nema a nuna mana gurbinsa cikin Alƙur'ani. Ina fata muna fahimta. In dai mu inda muke magana, muna magana ne daga cikin littafin Allah, muna auna zancen mutane ne da Ƙur'ani da hadisi, abin da Allah ya faɗa, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Maganganun Inyas sun shiga cikin fi shay'in ko ba su shiga ba? In dai ya zama maganganun Inyas ba sa cikin fi shay'in, sun fi ƙarfin a iya yin ribas da su, a zo a hukunta su a kotu ta Ƙur'ani da hadisi, to wannan kafirci ya kai kafirci, ƙaryata Allah ya kai ƙaryata Allah. In dai akwai wanda maganarsa ba a iya mata hukunci a kotu na Ƙur'ani da hadisi, bayan kuma Allah ya ce ba wanda maganarsa ta tsallake wannan, da haƙa'iƙu da khala'iƙu da duk wani abu da zaka faɗa, ko me kake nufi a mustalahin naka, yana cikin fi shay'in ɗin nan, nakiratun fi siyaqi sharti tufidul umum. Duk inda zaka je kai wasa ka dawo, sai ka faɗa cikin fi shay'in ɗin da Allah ya faɗa.
Wa in tanaza'tum fi shay'in, Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul. Duk yanda za ka yi, sai maganar Inyas ta zama magana ce da ake kamo ta a gurfanar da ita gaban littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi mata hukunci. In ka ce ta fi ƙarfin haka, to kai ba sai ka tsaya maɓata kanka lokaci ba, dan daga farko farkon Fathul Bari za mu samu hukuncinka. Ina fata muna fahimta. Idan kuwa maganar ana iya yi mata hukunci, ana iya kawo ta kotun Alƙur'ani da hadisi, to kawo ta. Kun gane, jama'a? To mu je.
Ai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ake nufi a nan, ai kowa ya san ba ana nufin ubuwatul ajsadi ba.
To, ya ce abin da ake nufi a nan, abin da Inyas yake nufi da ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Abu Isa, Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa. Wannan baba ɗin da yake magana, wato ubuwa, ubuwa baba kenan. Yace wannan ba ubuwatul ajsadi bace. Ba ubuwatul me ba? Ajsadi, ba wai shine babansa na gangar jiki ba. Kama yanda ka haifi ɗanka ya fito daga wato me? Daga tsatsanka, ya fito daga tsatsanka, daga ruwan maniyin da ya fito daga jikinka aka halicci, Allah ya halicci wannan ɗan. Kaga gangar jikinsa daga taka gangar jikin ta fito. To wannan ita ce ubuwatul ajsadi. To shine Professor Kama Kama ya ce abinda Inyas yake nufi ba ubuwatul ajsadi Inyas yake nufi ba. Wacce ubuwar yake nufi? Mu saurare shi.
Ana nufin ubuwatul arwahi ne. Kowa
Ana nufin ubuwatul arwahi, ba ubuwatul ajsadi ba. To da Allah professor ɗan jira na anan, bari in sake komawa cikin fi Riyadut Tafsir. Yanzu mun ji a bakin professor, za mu zo mu ƙarasa mu ji zancensa duka, amma mun ji yanzu a wajensa ubuwa ɗin da Inyas yake nufi wace ubuwa ce? Ubuwatul arwahi ce, ba ubuwatul ajsadi ba. To wannan magana da ka faɗa, Professor Kame Kame, koma cikin Suratun Nisa'i, wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilaihi, a cikin dai fi Riyadit Tafsir. Koma juz'i na 2 shafi na 85. Juz'i na 2 shafi na 85. Barin karanta ku ji. Inyas ya ƙaryata abin da Professor Kame Kame ya faɗa. Saboda Inyas ya fito ƙarara ya ce bari ya yi bayanin ya aka yi aka haifi Annabi Isa, in ji Inyas a ƙarƙashin wannan ayar. Ya ce yanda aka yi aka haifi Annabi Isa, ya ce ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka zo aka sa a farjin Maryam. Kuma Maryam ɗin sai ta ji daɗi, kuma sai maniyinta ya fito. Kuma lokacin da aka sa mata ruhin manzan Allah ta ji daɗi har ta yi release, ta fitar da maniyi, tana kallon mala'ika Jibrilu. To sai zamana ruhin da aka sa mata a farjinta ruhin manzan Allah ne wanda ta ji daɗi maniyinta ya fita, ya cakuɗa aka samu Annabi Isa. Sannan kuma ga wanda take kallo mala'ika Jibrilu ne, sai ɗan yayi kama da mala'ika Jibrilu, amma ubansa shine Annabi Muhammad. Ubuwatul arwahi ce ake zancen mani? Ubuwatul arwahi, kasancewarsa uba na ruhi, ita ce ake zancen mani, ake zancen iltazzat wa kharaja min halmaniyu kama ya kharuju minan nisa'i. Za mu karanta ku ji ƙazamar magana wacce na san ba ku taɓa jin irinta ba. Ina fata muna fahimta. To da haka Professor Kame Kame, koma cikin fi Riyadit Tafsir. Ko ba duka ba zagi ba, haka nace ba raddin yau, ba duka ba zagi. Koma cikin fi Riyadit Tafsir, ɗauko idan ka isa, ina tura ma wannan ƙalubale ya zama rocket na 11. Ɗauko in ka isa, ɗauko fi Riyadit Tafsir juz'i na 2 shafi na 85, inda Inyas ya yi bayanin ya aka yi Maryamu ta samu cikin Annabi Isa. Har ta yi release, ta fidda maniyi, kuma ruhin manzan Allah aka sa mata.
Wannan shine ubuwatul arwahi. A ubuwatul arwahi ne ake zancen maniyi da releasing? Na'am. A ubuwatul arwahi ne ake cewa iltazzat wa kharaja minha almani wa kana shabahu bi Jibril, li'anna an-nisaa ko li'anna al-janin yushbihu ma tarahu al-mar'atu. Shi ɗan da yake cikin mace yana kama da abin da mace take kallo. Ina fata muna fahimta, inji Inyas wannan abin nan ɗin camfi. Da wannan camfi ne. Camfi ne ma wannan.
Sosai.
To amma barin karanta wannan maganar. Professor kama kama, barin karanta ma wannan maganar, ita ce assignment ɗin kawai da zan baka. Kuma zan koma zan ƙarasa zancenka, zaka sha mamaki. Ban fara raddin ba fa yanzu. Ban fara ba. Abinda Professor kama kama yake cewa, ya ce wa Isa da ke da na tashi tahowa sai na taho da mujalladi na 6 da mujalladi na 4, ban taho da mujalladi na 2 ba, amma ga magana nan na rubuta ta takarda, shafi na 85, juz'i na 2. Yace wa Isa lamma kana aqwahum wa aqrabahum ila ruhi Muhammadin wa aqallahum mulabasatan ma'al ashiya'i, kana ta'thiru ruhihi sallallahu alaihi wasallam a'zama min ta'thiri ruhi ghairihi. Yace Isa da ya kasance aqwahum, wanda ya fi duk waɗanda aka ambata ƙarfi, wa aqrabahum, ya fi su kusanci, ila Muhammadin, ila ruhi Muhammadin. Annabi Isa ya fi kowa kusanci zuwa ga ruhin manzon Allah, wa aqallahum mulabasatan, ya fi kowa kusanci, ya fi kowa ƙarancin wato cakuduwa da wasu abubuwa. Shi ruhin manzon Allah ne, shi Annabi Isa ruhin manzon Allah ne kai tsaye. Yace kana ta'siru ruhihi sallallahu alaihi wasallam a'zama min ta'siri ruhi ghairihi. Kana ta'siru ruhihi alaihi salam a'zama min ta'siri ruhi ghairi. Saboda haka ruhin Annabi Isa yake da tasiri saboda ruhin waninsa, saboda ruhin Annabi Isa yana da kusanci zuwa ga ruhin Annabi Muhammad. Idan ba ku gane wannan maganar ba, ya ce laisa illa juz'un min ruhi Muhammadin faqat. Yace Annabi Isa ba komai ba ne in ba wani ɓangare daga ruhin manzon Allah ba. Laisa illa juz'un min ruhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama faqat. Annabi Isa wani ɓangare ne na ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko sallallahu alaihi wasallama baya cewa haka yake, kawai Muhammad yake cewa. Yace kazalika Jibrilu, ya ce haka nan mala'ika Jibrilu summiya ruhan, ana kiransa ruhi, wa huwa min ruhi Muhammad. Shi ma mala'ika Jibrilu daga ruhin manzon Allah yake. Ina fata muna fahimta. Ba ku manta abin da muka karanta cikin Jawahirul Ma'ani? Sun ce da shaidanu da jahannama duk daga ruhin manzon Allah aka halice su, sun faɗa. To nan ma ya ce mala'ika Jibrilu shi ma daga ruhin Annabi Muhammad ne. Sai ya ce, sai ya ci gaba da kawo aya, ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi, ya ce ai bi qatlihi min ilmin illa ittiba'a dhanni. Sai ya ce bayan ya kawo wannan ayar, sai ya ce lakin yattabi'una dhanna alladhi takhayyaluhu. Su Nasara suna bin zaton da suke yi, sun zata cewa sun kashe Annabi Isa. Yace wa ma qataluhu yaqinan bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Ba su kashe shi ba, ba shi suka kashe ba, Allah ya ɗauki Annabi Isa zuwa gare shi. Yace ai ila mahalli ridahu, Allah ya ɗaga shi zuwa wani wuri da Allah ya yarda da wurin, saboda bai imani da uluwi ba. Sai ya ce wa kana Allahu azizan hakima. Ya ƙarasa ayar, sai ya ce walamma kana alwaladu sirra abihi, ya ce da ɗa ya kasance sirri ne na ubansa, kana min haqqi Isa alaihi salam an yakuna ruhaniyan la yadhharu lahu jismun. Kasancewar ɗa sirri ne na mahaifinsa, to kamata yayi ya zama Annabi Isa ba shi da gangar jiki, ruhi ne, saboda Annabi Isa Ruhin manzan Allah ne, wani ɓangare ne na ruhin manzan Allah. Da haka kamata ya Annabi Isa ya zama me? Jama'a, kuna tare da ni kuwa? Kamata Annabi Isa ya zama me? Kamata Annabi Isa ya zama ruhi. Yace walamma kana alwaladu sirra abihi, tunda ɗa shine sirrin mahaifinsa, wato ɗa zai kasance kama mahaifinsa, kana min haƙƙi Isa alaihi salam. Yana ya ce yana daga cikin haƙƙin Annabi Isa an yakuna ruhaniyan, Annabi Isa ya zama ruhi ne shi, ba gangar jiki ba ne. Saboda me? Yace la yazharu lahu jismun, ya zama Annabi Isa ba a ganin gangar jikinsa, ya zama ruhi ne kawai yana yawo a iska, saboda an ɗauko shi ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce lakin bi haisu annahu nufiqa ruhu fi Maryam, ya sai ya ce amma da ke ruhin manzon Allah shi aka busa a cikin Maryam, wa Maryamu iltazzat, Maryamu kuma da aka hura mata ruhin manzon Allah sai ta ji daɗi, irin daɗin da mace take ji idan ana sex, ana jima'i da ita. Iltazzat bidhalika nafkh, sai ta ji daɗin wannan ruhin manzon Allah da aka hura mata. Sai ce fa nazala minha maniyun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace da aka tura mata ko aka hura mata ruhin manzon Allah sai ta ji daɗi, fa nazala minha maniyun, sai maniyi ya zubo mata, kasa irin nisa'i, kama yanda yake faruwa ga kowace mace. Min na'am, kasa irin nisa'i, kama yanda kowace mace take maniyi yake zuba lokacin da ake jima'i da ita, ita ma Maryam da aka sa mata ruhin manzo Allah sai maniyi ya zubo. Sai ya ce min maniyi Maryama buniya jasadu Isa. Yace daga maniyin Maryam aka gina gangar jikin Annabi Isa. Walaula zalika, da ba dan maniyin Maryama da ya fito ba, lakana ruhaniyan, da ya dogara da iya mahaifinsa ne Annabi Muhammad, to da Annabi Isa ya zama ruhi ne, laisa lahu jasadun, da ya zama ba shi da gangar jiki. Kun gane jama'a? Kuna jin wannan kafirci? Yace walamma kana alwaladu ghaliban yushbihu ma tushahiduhu almar'atu halal wiqa' shabaha Isa Jibrila. Yace da ɗa ya kasance, tunda wai ɗa ya kasance yana kama da abin da mace take kallo. Kun san akwai wani camfi na mutanen da suna cewa duk abin da mace take kallo to za ta haifi ɗa mai kama da shi. In akwai wani mutum mai muni ko wani abu mai muni, sai a ce ta daina kallonsa, wai abin da take kallo shine zai zama hoton ɗan ko ya kama da ɗan da yake cikinta. Sai ya ce to wai lokacin da ake sa mata ruhin manzon Allah, maniyinta yana zuwa a lokacin Jibrilu take kallo. To shine Annabi Isa ya kama da Jibrilu. Idan abin da Prof Kama Kama ya faɗa na cewa ubuwar da ake magana ubuwatul arwahi ce la ubuwatul ajsadi, to me ya kawo zancen maniyi? Me ya kawo zancen release? Ina ba da muna fahimta. Me ya kawo wannan magana? Menene ya kawo ƙazamar wannan magana, ƙazama? A wannan littafi Inyas, a wannan littafi na addinai, ba zan ce Qur'ani ko hadisi ba. Wannan magana ta fi ƙarfin a ce kawo ta a Qur'ani ko kawo ta a hadisi. Wannan maganar za mu baka dama ne, duk wani littafi da aka ce ya sauko daga sama, har littattafan da aka canza, aka yi ƙarya, aka zuba a ciki, ba na jin ko a Bible ba magana irin wannan. Ko a Bible na san ba za a samu magana irin wannan ba. Kai ka ce a gabansa abin ya faru, yana bayanin duk abin da aka yi lokacin. To akwai zagin annabawa da raina annabawa da ya kai wannan? Akwai cin mutuncin annabawa da zagin su irin abin da Inyas ya faɗa?
Wai su ke son annabi.
To bari mu bari ya ƙarasa maganarsa.
Wato masana wanda suka sani sun san abin da ake nufi kenan. Masana sun san cewa wannan shine isharan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a ƙira'a mai Ta Ibn Mas'ud ko Ibn Abbas, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa abun lahum, wa huwa abun lahum.
To, ga dalilinsa, ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum. Ya ce wannan ƙira'a ce ta Ibn Mas'ud, kuma ita ce hujja, ita ce dalili. Wannan ƙur'ani ne? Wannan abin da ka karanta ƙur'ani ne? Wannan ƙur'ani ne? Ibn al-Jazari, shaykhu al-Qurra ko imamul Qurra, Ibn al-Jazari yace yana maganar menene Qur'ani, menene Qur'ani. Ibn al-Jazari yace fa kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahtawi wa sahha isnadan huwa al-Qur'anu wa hadhihi thalathatu al-arkanu. Abin da ake kira Alƙur'ani sharuɗa ne guda uku. Wafaqa wajhan nahwiyan, an yuwafiqa wajhan nahwiyan, wa an yuwafiqa ar-rasm al-uthmani walau ihtimala, wa an yasihha sanadu. Fa kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana lirrasm ihtimalan yahtawi wa sahha isnadan huwa al-Qur'anu. Wa hadhihi fa hadhihi thalathatu al-arkanu. Sai yace fa haythu ma yahtallu rukunun athbiti shuzuzahu law annahu fi sab'ati. Duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan rukunai guda uku, to wannan ba Qur'ani bane. To abin da ka karanto, Prof Kame Kame, tunda Qur'ani ba ɓangaren ka bane, wannan abin da ka karanta ba Qur'ani bane. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum, wannan ba Qur'ani bane. Ya zo daga Ubay ibn Ka'ab, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahum, daga Ubay, kamar da Qurtubi ya kawo. Ya zo kuma annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum an Ibn Abbas, shi ma duk Qurtubi ya ambata, kamar da za mu karanta za ku ji. To wannan duka ba Qur'ani bane. Idan waɗannan guda biyun duka ba Alƙur'ani bane, sai mu ce menene hukuncin a kama sunan wani mutum, wani mu'ayyani cikin mutane, a jingina shi zuwa ga manzan Allah jinginawa ta ubuwa sallallahu alaihi wasallama? Me hukuncin wannan? Ya halatta a kama sunan wani mutum a ce masa Ibnu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan ya halatta a Ƙur'ani, a shari'ar Musulunci? Na'am.
ودعوهم لآبائهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cikin ayoyin Ƙur'ani, amma kafin mu karanta waɗannan ayoyin da za mu yi bayanin wannan hukunci na a kama sunan wani mutum, Annabi Isa ko wani Annabi Isa, a ce masa Ibnu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wannan doka ce Allah ya hana ta cikin shari'ar Musulunci. Allah ya haramta, Allah ya hana. To amma kafin mu karanta wannan, abubuwa ne guda biyu. Na farko shine abin da muka ambata, abin da Prof Kame Kame yake so ya kafa hujja da shi, cewa Inyas yana nufin ubuwatul ajsadi, Inyas yana nufin ubuwatul arwahi la ubuwatul ajsadi. Wannan maganar cancel, wannan maganar ƙarya ne, ba daidai ba ne, ƙarya ne professor, ka dai wani kama kaman daban. Me yasa za mu ƙaryata ka? Abubuwa guda biyu. Abu na farko shine Inyas a inda ya ce Annabi Isa ɗan manzan Allah ne ko Annabi Muhammadu baban Annabi Isa ne, a wurin sai da ya ambaci azzawaj, ya ambaci al'um, ya ambaci alwalad, ya ambaci ƙaunal waladi sabaqat tazwija. To duk waɗannan abubuwan da Inyas ya ambata a wannan gurbi suna ƙaryata wannan maganar cewa ba ubuwatul arwahi ake magana ba, ubuwatul ajsadi ce.
Idan ubuwatul arwahi ne, to bai kamata a ce walakin hadhal waladu wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Idan ubuwatul arwahi ce, to me yasa za a ce an same shi kafin a yi aure? Ina ba da muna fahimta. Kaga wannan ya nuna ubuwatul ajsadi ake magana. Sannan waccan magana da muka karanto, ga ma yanda aka shigar da ruhin manzon Allah a farjin ita Maryam alaiha salam, kuma wai hatta ji daɗi, iltazzat wa nazala minhal maniyu, maniyi ya fito daga Maryam, kuma lokacin da maniyi ya fito tana kallon mala'ika Jibrilu, sai ɗan yayi kama wannan abin da duk Inyas ya faɗa, tare da cewa ƙazanta ce wacce ko a Bible babu ita, ko a Bible babu ita, amma tare da haka hujja ce da take ƙaryata Prof Kame Kame. Hujja ce da take ƙaryata Prof Kame Kame cewa ƙarya ne. Inyas ya fito ƙarara ya faɗi cewa ga ubuwar da yake magana, ubuwatul ajsadi, tunda ubuwatul arwahi, me ya kawo zancen maniyi? Me ya kawo zancen release? Me ya kawo zancen an ji daɗi, iltazzat? A wannan addini, a wannan littafi kuka samu wannan, yan Tijaniya? Prof, ba duka ba zagi, ka ba mu amsa akan wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu barka ba, wallahi sai ka ba mu amsa akan wannan. Addinin Tijjaniya dai za mu sa shi a gaba, wallahi sai mun ragargaje shi tas, sai mun gama.
Insha Allah.
Bi iznillah, wallahi tallahi, saboda gabaki ɗaya abin da ya kunsa, in muka bari, to ko dai ya zama addinin Musulunci ya tabbata in mun tashi tsaye, ko kuma addinin Musulunci ya goge a zo a yi Tijjaniya. Amma addinan guda biyu babu alaƙa tsakaninsu. Kowanne yana faɗa da ɗan uwansa. Musulunci na faɗa da Tijjaniya, Tijjaniya tana faɗa da Musulunci. Wannan cin kashin da wannan ƙazanta, duk Musulunci bai yadda da wannan abu maganganun ba. Addinin Musulunci duk ba zai karɓi waɗannan maganganun da Inyas ya faɗa akan annabawan Allah ba. Addinin Musulunci duk ba zai karɓi wannan ba, saboda shi addinin Musulunci ya ɗauki annabawa a matsayin masu daraja, mutane da suka fi kowa daraja da kima. Ba zai faɗi wannan maganar a kansu ba. Ai magana akan Annabi Isa, ana maganar mahaifiyarsa, har ana maganar ya aka yi ilaji har Maryam alaihi salam ta yi kaza, maganganu masu nauyi. Wannan addinin Musulunci ba zai karɓi wannan ƙazantar ga annabawa da manzanni ba. Ina ba da muna fahimta. Da haka addinin Tijjaniya da addinin Musulunci ba ga muciji tsakaninsu, saboda kowanne yana neman ɗan uwansa. Addinin Musulunci yana neman addinin Tijjaniya, addinin Tijjaniya yana neman Musulunci, amma ba za su taɓa haɗuwa su tabbata ba. Abu na biyu shine wannan ƙira'ar da Makari yake magana cewa ta zo daga Ibn Mas'ud ko ta zo daga Ubay, bayan mun yi bayanin cewa abin da yake faɗa ba Ƙur'ani ba ne, kuma Ƙur'ani ya zo da saɓanin abin da ya faɗa. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Ud'uuhum li'abaihim huwa aqsatu 'inda Allah. Ud'uuhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah. Aya ta 40 daidai, Allah ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji abin da Ibnu Jarir ya faɗa, za mu ji abin da Imamul Qurtubi ya faɗa ƙarƙashin wannan aya. To amma kafin nan mu je akan cewa wai ubuwatul arwahi Inyas yake magana. To gaskiya wannan maganar wacce Inyas yake yi ta ci karo da Alƙur'ani, saboda ubuwatul arwahi ko ubuwatul imani, in aka ce manzala sallallahu alaihi wasallama shine uban muminai, aka ce manzala shine uban muminai, ana nufin wato wanda ya koya musu imani, suka koyi addini a wajensa, wato uba na karantarwa da koyarwa. In aka faɗi wannan maganar, al'ubuwatul imaniya Tusbatu fil umumi duna ta'yini. Ana faɗinta ne a dunkule, amma ba a kama sunan wani a ce Ibnu Muhammad. Ina ba muna fahimta. Kama yanda ita waccan ƙira'a shazza tafsiriya daga Ubay da kuma Ibni Abbasin ta ce wa huwa Abul lahum, to babu damar kuma a ayyana sunan wani cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce Muhammadun huwa abu fulanin, a ce ana nufin nubuwa, ana nufin ubuwatul imaniya ko ana nufin ubuwatul arwahi. Babu dama a yi ta'ayini a kama sunan wani. Ita wannan ubuwatul iman ko ubuwatul arwah ana faɗinta ne fil umumi duna ta'ayini. Ba a kama sunan wani mu'ayyani a ce Muhammadun abu fulanin, saboda faɗin Allah subhanahu wataala, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Da haka ba a ta'ayini ko da ana nufin ubuwatul imani ko ubuwatul arwahi. Ina ba da muna fahimta. Yace likauni ta'yini mukhalifan li hukmi shar'i fi mutlaqir rijali, fa kaifa fi Isa alaihi salam. A kama sunan wani a ce Zaid ibn Muhammad, wannan ya saba wa shari'ar musulunci. To bare kuma Annabi Isa, wanda shi Allah ya halicce shi ne ma ba uba dan ya zama wata aya ta Allah. Zaidu fa yana da uba, shine Harisa, Zaid ibn Harisa sunansa kenan. Amma da aka ce masa Zaid ibn Muhammad, sai Allah ya saukar da ayoyin Qur'ani, Allah ya haramta. Allah ya ce kar a ƙara kama sunan wani a ce masa Ibnu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Idan aka hana masu iyaye ma waɗanda uwa da uba ne suka haife su, aka hana a jingina su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce Ibnu Muhammadin, fa kaifa bi Isa allazi ja'alahu Allahu azza wa jalla ayatan an khalaqahu min ummin bila ab? Yaya kuma Annabi Isa, wanda shi Allah ma ya halice shi ne gaba ɗaya ya zama ayar cewa ba shi da uba? Masu uba ma wanda haifarsa aka yi bai halatta a jingina su ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bai halatta mu ce Umar ibn Muhammad ko mu ce Abubakar ibn Muhammad ko Usman ibn Muhammad. Waɗannan sahabban sun shiga cikin wa huwa Abul lakum ko ba su shiga ba? Profesan kama kama nake tambaya, ba ku nake tambaya. Wannan ƙira'ar da ka karanta, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum, ruwayar Ibni Abbas ko ƙira'a tafsiriya shadda an Ibni Abbas, ko kuma annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahum, qira'atu Ubay ibn Ka'ab, qira'a tafsiriya shadda. Mun gaya maka cewa duk wannan ba Qur'ani ba ne, saboda bai cika ka'idoji da sharuɗan Alƙur'ani ba waɗanda malaman Qur'ani suka faɗa. To amma a hakan za mu iya tambayar ka tambaya guda ɗaya. Da ƙira'a ta ce wa huwa Abul lahum, Umar ibn al-Khattab ya shiga, Usman ibn Affan ya shiga, Ali ibn Abi Talib ya shiga, dukkanin sahabbai sun shiga? Eh, sun shiga, duka suna cikin wa huwa Abul lakum, duka sahabbai sun shiga. To amma ya halatta mu ce Umar ibn Muhammad? Wato kenan ubuwatul iman ko ubuwatul arwah allati tusbatu innama tusbatu fil umumi la fit ta'yini. Ana tabbatar da ita ne a gama haka a ce annabiyyu Abul mu'minina.
Masha Allah.
Wato ana nufin ubuwatul imani, shi ya haife su ta fuskar imani. In dai ubuwatul imani ce, to ita tusbatu fil umumi la fit ta'yini. Idan ba haka ba, idan da ya halatta mu ce Isa Ibnu Muhammad, to ya halatta ma mu ce Umar ibnu Muhammad. Kuma da Allah ya ce mana ma mu kada mu ce Zaid ibn Muhammad, ya halatta mu dawo mu ce Zaid ibn Muhammad, mu ce Usman ibn Muhammad, mu ce Umar ibn Muhammad, Abubakar ibn Muhammad, Abdurrahman sai mu ce ibnu Muhammad ba Ibnu Auf ba, Az-Zubair sai mu ce Ibnu Muhammad ba Ibnu Awwam ba, Ibnu al-Awwam ba za mu ce Ibnu al-Awwam, sai mu ce Ibnu Muhammad. Ya halatta, professor?
Profesan kama kama, ya halatta? A'a, ba sa cikin wa huwa abun lakum, suna ciki ko ba sa ciki? Waɗannan sahabban suna ciki da Allah ya ce annabi aula bil mu'minin wa huwa abun lahum, suna ciki? Suna ciki? Sun shiga? To ya halatta kowa mu biyo mu kama sunansa mu ce masa Ibnu Muhammad?
ضاعت منه القاعدة.
Lahum. To kuma wane ne zai iya cire Annabi Isa alaihi salam min jumlatil mu'minin?
Ah, Allah sarki, ba za mu iya cire Annabi Isa min jumlatil mu'minin ba, kama yadda ba za mu iya cire Umar ibn al-Khattab min jumlatil mu'minin ba, za mu iya cire Zaid ibn Harisa, Zaid ibn Harisa shi ma ba za mu iya cire shi min jumlatil mu'minin. To hakan yana nufin duka za mu iya ce musu Ibnu Muhammad, Ibnu Muhammad? Duk wanda ba za mu iya cire shi daga sunan imani ba, to za mu iya jingina masa ubuwa ga manzan Allah? Prof kama kame, kawo amsa, kawo amsa. Za ka iya ba da amsa? Ba mu amsa akan wannan. Annabi Isa ba za mu iya cire shi a imani ba. Abinda bai fahimta ba shine ita wannan ubuwatul imanin da yake magana ko ubuwatul arwahi, ita ana faɗinta ne a dunkule kawai a ce annabiyu abul mu'minina. Amma mu kama sunan wani saboda ya shiga cikin mu'minina sai mu ce masa Ibnu Muhammad, to wannan kuma mun saba wa shari'ar musulunci, ita ce kuma kotun koli. Mun saba wa kotun koli Alqur'ani da Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ba ni Ibnu Jarir. Kaga ai wannan raddi ne cikin ruwan sanyi. To ga Jami'ul Bayani an Tawili Ayil Qur'ani na Abi Ja'far Ibnu Jarir at-Tabari, tafsirin da aka wallafa tun wato shekara 1100 da wani abu da suka wuce.
Amin Shehi Tijjani.
Me Ibnu Jarir yake cewa? Ibnu Jarir ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Ibnu Jarir ya ce yaqulu ta'ala dhikruhu ma kana ayyuhan nasu, ya ku mutane, ma kana Annabi Muhammadu bai kasance ba, ma kana ayyuhan nasu Muhammadun aba Zaid ibn Harisa. Allah yana cewa ya ku mutane, Annabi Muhammadu ba shine mahaifin Zaid ibn Harisa ba, wala aba ahadin min rijalikum, kuma Annabi Muhammadu ba mahaifi ba ne ga ɗaya daga cikin mazajenku. Allazina lam yalidhu Muhammadun, waɗannan mazajenku waɗanda Annabi Muhammadu bai haife su haihuwa ta tsatso ba, to bai halatta a jingina su zuwa ga manzon Allah a ce wane Ibnu Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ko sun shiga me, ko sun shiga cikin sunan imani. Sai ya ce fa yahrumu alaihi nikahu zawjatihi ba'da firaqihi iyaha. Bare a ce auren matarsa ya haramta gare shi idan ya rabu da ita. Ɗaya daga cikinku ba za a iya jingina shi ɗa ga manzan Allah ba, bare idan ɗaya daga cikinku ya rabu da matarsa a ce matar ya haramta ga manzan Allah ya aure ta. Ba a yi wancan ba bare a yi wannan. Saboda ayar ta sauka akan Zaid ibn Harisa lokacin da ya saki Zainab bintu Jahash. Manzon Allah kuma ya aure ta. Kuma a da ana cewa Zaid ibn Harisa, kamar yadda za mu ji tarihin kissar a wajen Qurtubi. Me ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Zaid ibn Harisa? Har a ƙarshe manzon Allah ya sanar da mutane ya ce yanzu daga yau a dinga cewa Zaid ibn Muhammad. Amma aya ta sauka ta hana, aka koma ana cewa Zaid ibn Harisa. To shi Zaid ibn Harisa, tambaya ga Prof kama kame. Zaid ibn Harisa wai shi baya cikin mu'minina ne? Baya cikin masu imani? Allah ya hana a ce Zaid ibn Muhammad? Bai shiga cikin mu'minina masu imani ba? Shi yasa muka ka kasa cewa Zaid ibn Muhammad.
Amma kuma kake goyon bayan Inyas a ce Isa ibn Muhammad, Isan da shi gaba ɗaya ma fa bai da uba fa.
La ilaha.
Shi Isa fa gaba ɗaya Allah ya halice shi babu uba, saboda ya zama wata aya ta Allah mai zaman kanta. Da haka mutane gaba ɗaya kashi uku ne. Afwan, mutane gaba ɗaya kashi uku ne, haka ne? Kashi na farko waɗanda aka haife su da uwa da uba. Kashi huɗu kai, afwan, mutane kashi huɗu ne. Na farko wanda aka haife shi ba uwa ba uba, Allah ya halice shi. Akwai mutumin da Allah ya yi shi ba uwa ba uba, shine Annabi Adam alaihi salam, shine kashi na farko. Sai mu kashi na biyu da Allah ya yi mu da uwa da uba. Allah ya nuna mana ikonsa akan komai. Yayi Annabi Adamu ba uwa ba uba, yayi mu mu kuma da uwa da uba, yayi Hawwa'u da uba ba uwa, yayi Isa kuma da uwa ba uba. Nawa kenan? Hudu. Duk Allah ya nuna mana ya iya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yayi ba uwa ba uba, yayi da uwa da uba, yayi da uba ba uwa, yayi da uwa ba uba. To Annabi Isan da ayar Allah ce, Allah ya halicce shi da uwa ba uba, shine za a ce Isa ibn Muhammad. Amma Zaidu da Umar da Usman su kuma a kasa cewa abna'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ko kana ganin ya halatta mu ce Umar ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, Usman ibn Muhammad, Ali ibn Muhammad, Sa'ad ibn Muhammad, Sa'id ibn Muhammad, duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka mu ce ƴaƴa, kowa mu kama sunansa mu ce dan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Wannan ya halatta? Haramun ne ko ba haramun ba ne? Ya haramta ga ɗaiɗaikun sahabban manzon Allah, kuma bai haramta ba ga Annabi Isa? Me yasa baka da tsoron Allah ne, Prof Makari? Me yasa ana neman fasiki mara tsoron Allah aka same ka shikenan?
Stop.
Me yasa kuma kake dan sunkuyawa kai ta doro kana nuna ka san Allah ko kana tsoron Allah? Ibnu Jarir ya ce walakinahu rasulullahi wa khatamun nabiyyin alladhina khatama an-nubuwata fa taba'a 'alayha fala tuftah li ahadin ba'dahu ila qiyamis sa'a wa kana Allahu bikulli shay'in min a'malikum wa maqalikum wa ghairi dhalika dha ilmin la yakhfa 'alayhi shay. Professor, Allah yana sane da duk abin da kuke faɗa, Allah yana da ilimi kan ayyukanku ciki da bai. Qurtubi, Imamul Qurtubi, Abu Abdullahi al-Qurtubi, shafi na 98 da ya zo farko-farkon ita wannan sura, farko-farkon ita wannan sura, Suratul Ahzab, Imamul Qurtubi da Allah ta'ala ya ce ma wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, sai Qurtubi ya ce ajma'a ahlut tafsiri ala anna hadha nazala fi Zaid ibn Harisa. Yace malaman tafsiri sun yi ijma'i cewa ayan nan ta sauka ne akan Zaid ibn Harisa. Yace warawal a'immatu an Ibn Umar qal, ya ce malaman hadisi sun rawaito cewa Abdullahi Ibn Umar ya ce ma kunna naɗu Zaid ibn Harisa illa Zaid ibn Muhammad. Ibn Umar ya ce da abin da muke ce masa Zaid ibn Muhammad muke ce masa, hatta nazalat, har wannan aya ta sauka, ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah, kowa a dinga kiransa da sunan mahaifinsa, wannan shine abin da na shine abu na gaskiya na adalci a wajen Allah. Sai ya ce wa kana Zaidun fi ma ruwiya an Anas ibn Malik wa ghairihi masbiyan min ash-Shami. Shi asali Zaid ibn Harisa bawa ne da aka kamo shi daga Sham. Sabathu khailun min Tihama, wasu mutanen Yaman ne suka je suka kamo shi a matsayin bawa, daga Sham suka kamo shi, matashi yaro. Fabta'ahu Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid, sai wannan mutum Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid sai ya saye shi, sahabi ne. Fa wahabahu li ammatihi Khadija, sai ya bawa Khadija kyautar wannan bawa Zaid ibn Harisa.
Fa wahabathu Khadijatu lin nabi. Ita kuma Khadija radiyallahu anha sai ta ba da kyautar Zaidu gawa ga manzala sallallahu alaihi wasallam, fa a'taqahu wa tabannahu. A lokacin tabanni ba haramun ba ne, sai manzala ya yanta shi, sai kuma ya jingina shi zuwa gare shi. Fa aqama indahu muddatan, Zaidu ya kasance tare da manzon Allah lokaci mai tsawo. Summa ja'a ammuhu wa abuhu yarghabani fi fida'ihi. Sai mahaifinsa da ɗan uwan mahaifinsa suka zo suna ta neman sa, suna ƙaunarsa, mahaifinsa yana son sa so na gaske, ya taso yana ta neman sa, dutse da kwari, tudu, ba inda baya dubawa. A ƙarshe ya samu labarin cewa ɗansa yana nan a Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo, sai manzo faqala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce musu, wa zalika qabla al-bi'sa, tun ma kafin a aiko manzon Allah matsayin annabi. Sai manzon Allah ya ce musu, khayyirahu fa in ikhtarakuma fa huwa lakuma duna fida. Manzo Allah ya ce ku je ku same shi, in dai ya yadda zai bi ku to na yanta shi, ya ku tafi da shi. Suka zo suka samu Zaid, mahaifinsa da ɗan uwan mahaifinsa, suka ce masa, an ce manzo Allah ya ce mu baka zaɓi. Lokacin ma manzo Allah ba aiko shi a matsayin annabi ba. Suka ce shi wannan ubangidanka ya ce mu baka zaɓi, in ka zaɓe mu to mu tafi. Ya ce a'a, ya ce ni ina tare da shi, ba zan bi ku ba. Ina ba da muna fahimta. Ya ce faktara riqqa ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala hurriyatihi wa qaumi. Faqala Muhammadu sallallahu alaihi wasallam inda zalika. To nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya saka masa da wani abu. Sai manzo Allah ya ce, ya ma'ashara Quraish, ishhadu annahu ibni yarithuni wa arithu. To daga nan sai manzo Allah ya masa tabanni. A farkon musulunci tabanni ba haramun ba ne. Sai manzo Allah ya ce, ya ku taron Quraishawa, ku shaida Zaidu ɗana ne, zan gaje shi, zai gaje ni. To daga nan sai ake kiransa Zaid ibn Muhammad, wato na tabanni kenan. To sai ayar Qur'ani ta sauka, sai ta shafe wannan hukuncin. Yace qauluhu ta'ala ud'uhum li'abaihim, ya ce nazalat fi Zaid ibn Harisa ala ma taqaddama bayanuhu. Wa fi qawli Ibn Umar ma kunna nad'u Zaid ibn Harisa illa Zaid ibn Muhammadin dalilun ala anna tabanniya kana ma'mulan bihi fil jahiliyyati wal Islami, yutawarasu bihi wa yutanasar. Ashe da akwai tabanni a musulunci, ana gado da shi kuma ana ƴan uwantaka da shi, ila an nasakha Allahu zalika bi qawli, har Allah ya saukar da wannan aya ya shafe tabanni, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ay a'dal. Farafa Allahu hukumar tabanni, sai Allah ya goge tabanni, wa mana'a min itlaqi lafzihi. Qurtubi ya ce sai Allah ya hana a yi amfani da lafazin tabanni. Duk wanda bai fito daga ƙugunka ba, haramun ne a ce ɗanka. Ina ba da muna fahimta. In an baka yaro kana rainansa, Allah ya saka ma da alkhairi, ka ɗauki ɗan mutane ka raine shi, ka sa shi a makaranta, ka ɗauki nauyinsa komai da komai. Amma ka je makaranta ka sa masa sunan babansa da ya haife shi. Ba wai dan babansa bai biya kuɗin makaranta ba kai ka biya school fees ka sa sunanka. Ina ba ta muna fahimta. Ka sa masa sunan babansa, Allah ya ce huwa aqsatu inda Allah. A kira shi da sunan mahaifinsa. Kun gane jama'a? To nan shine Qurtubi ya ce wa mana'a min itlaqi lafzihi. Kun ji shari'ar musulunci? Allah ya hana sakin lafazin tabanni. A ce Zaid ibn Muhammad haramun ne, ya ci karo da Alqur'ani. A ce Isa ibn Muhammad shi kuma bai ci karo da Qur'ani ba. Zaid ibn Muhammad ne ya ci karo da Alqur'ani. Allah wadaran son zuciya. Allah wadaran son zuciya. Qurtubi da yayi gaba ya zo ƙarƙashin wa azwajuhu ummahatuhum, sai ya ce sharrafa Allah ta'ala azwajan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi an ja'alahunna ummahatil mu'minin. Yace Allah ya bawa matan manzon Allah daraja, ya sanya su su ne iyayen mu'minai, ai fi wujubi ta'zimi wal mabarrati wal ijlali. Menene matan manzan, me ake nufi matan manzan Allah iyayen mu'minai ne? Me ake nufi?
في الإيمان.
Me ake nufi? Na'am, Fi wujubi ta'zimi, wajabcin girmama su, wal mabarrati, da kyautatawa, wal ijlali, da girmamawa, wa hurmatun nikahi alal rijali, cewa haramun ne auren matan manzan Allah. Shine abin da ake nufi wa azwajuhu ummahatuhum. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, akwai wanda zai auri matarsa? Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne bayan mutuwarsa matansa ba a zancen su yi idda. Wa azwajuhu ummahatuhum, matansa haramun ne, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Ba a auren matan manzan Allah, saboda matan manzan Allah iyayen muminai ne gaba ɗaya. Allah ya haramta wa muminai gaba ɗaya auren matansa bayan mutuwarsa. Ina fata muna fahimta. Sai ya ce qultu, Imam al-Qurtubi ya ce la fa'idata fi ikhtisasi, na tsallake wata magana. Sai ya ce la fa'idata fi ikhtisasi al-hasri fil ibahati lirrijali duna nisa. Wannan da aka ce wa azwajuhu ummahatuhum, mazanmu da matanmu duk mun shiga cikin wannan lamiri na ummahatuhum. Mazanmu da matanmu duka matan manzon Allah iyayenmu ne. Sai ce wallazi yadhharu li annahunna ummahatur rijali wan nisa ta'ziman li haqqihinna. Girmama haƙƙin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi mazanmu da matanmu. Yace wa yadullu alaihi sadrul aya, yana tabbatar da haka farkon ayar, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan lamirin maza da mata sun shiga, dan haka wa azwajuhu ummahatuhum, nan ma maza da mata sun shiga. Sai ce wa hadha yashmalu rijala wan nisa daruratan, wa yadullu ala dhalika hadithu Abi Hurairata wa Jabirin, fayakunu qawluhu wa azwajuhu ummahatuhum aidan ila al jami'. Yace thumma inna fi mushafi Ubay ibn Ka'ab wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abun lahum. Inji Qurtubi, ya ce ya zo a mushaf na Ubay ibn Ka'ab wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abun lahum. Wa qara Ibn Abbas wa azwajuhu ummahatu annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa abun lahum, kamar yadda muka faɗa ɗazu. To da haka jama'a, ya bayyana ƙarara da hujjoji da dalilai cewa ubuwa, ubuwatu sharaf ko ubuwatu al'iman ko ubuwatul arwah, ita ana tabbatar da ita ne ga muminai a dunkule. Amma a keɓance a kama sunan wani a ce Ibnu Muhammad, sai a ce ubuwatul imani ake nufi ko ubuwatul arwahi ake nufi, wannan wato abathun bi kitabillah wa abathun bi shari'atillah. Wannan abas ne, abas bi shari'atillah, wani wasa da hankalin shari'ar musulunci ne, wasa da hankalin ayoyin Alƙur'ani ne. Ina ba da muna fahimta. Da haka Prof, wannan ita ce amsar da muka baka a taƙaice. Ba tare da bata lokaci ba jama'a, za ku ba mu dama mu ɗan bawa jama'a damar kiraye-kiraye, WhatsApp call. Jama'a za su kira mu WhatsApp call, kuma ba za mu ɗaga kiraye-kirayen da yawa ba saboda ‘yan uzurarruka. Za mu dakata a nan saboda gaskiya da taimakon Allah duk lokacin da muka fuskanci mutanen nan muna share su ne tas, ba ma rage musu komai, ba kuma wani abu da muke ba su na damar abin nan. Haka insha Allah ta'ala wannan amsa da muka bayar ta game, babu abin da ya rage wato da zai iya faɗa. Amma in ba haka ba, ga mu gashi, tambayoyin da muka yi masa ya amsa su, tambayoyin da muka jefa masa cikin wannan raddin ya amsa su. Ina fata muna fahimta, saboda mun tabbata dai ba mu da wani dai a ɗariƙar Tijjaniya da za mu ce ya zo ya amsa. To shi karan kansa ɗin shi ya zo ya amsa.
In ya gama yawace yawacen haɗin bakin da yake yi. Aha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Za mu zo kanka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Barakatuh. Allah ya gafarta malam, barka da wannan.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar Usman daga nan garin Hadeja.
Malam Abubakar Usman daga garin Hadeja. Muna maraba da kai.
Daga garin Hadeja.
Muna maraba Malam Abubakar, muna jinka.
Yawa ya shek, fatan alkhairi, zan yi karatu ya fita fes insha Allah, kuma ina mai tabbatar maka malam, duk cikin addinin Tijjaniya wanda baya albashi da alaka da addinin Musulunci ya zauna da kai, shi yasa suke gudun ka. Wannan shine zance na gaskiya. Ba Allah saka ma da alkhairi, Allah kuma ya kara maka ikhlasi.
Amin, amin Malam Abubakar, muna godiya, Allah ya amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kana magana da Mujahid Yusuf Isa daga garin Kunya, karamar hukumar Minjibir a jihar Kano, Najeriya.
Malam Mujahid daga Kunya, jihar Kano, muna jin ka. Bismillah Malam Mujahid.
Wallahi malam, muna godiya kuma muna fatan alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da ake wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wayar da kan al'umma akan sharrin ɗariƙun sufaye.
To Allah ya karɓa mana.
Da kuma irin gubar da suke fesawa al'umma. Muna fatan Allah zai karɓa aikin nan insha Allah.
Amin, amin, Allah ya karɓa mana.
Lalle ko babu komai, duk wanda yake da hankali tatacce, duk wanda yake da hankali tatacce a cikin al'umma, kuma matuƙar yana son gaskiya, lalle ya kamata a ce ko in ce yana son gaskiya take cewa kan tafarkin da muke kai. Shin abubuwan da suke
Kama network ɗinsa.
Allah zai karɓi dubansa. Nan ma na ji na?
Yau yanzu muna jin ka.
Na ce lalle ya kamata duk wanda yake bibiyar na'am.
Muna jin ka, muna jin ka. Kama yana da ɗan matsalar network ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Abubakar Ahmad daga Yobe, garin Potiskum.
Malam Abubakar daga Yobe, muna maraba. Bismillah Malam Abubakar.
Ya Sheikh, Allah sanya albarka, Allah sanya albarka.
Amin, amin Malam Abubakar.
Wannan abunan da ka jefa roket da ka ce na 11 ya zama na 11 nan, wannan a duniyar Tijjaniya wallahi malam babu mai iya ansa wannan al'amari. Muna dai maka fatan alkhairi, muna ma fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi irin ƙoƙari da kake, Allah ya kara ma ikhlasi.
Amin, amin, mun gode, mun gode sosai malam, mun gode.
Masha Allah, zan takaita nan, ba zan tare wasu gurbi ba.
Mun gode sosai, muna godiya, ka kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Allah gafarta malam. Ana magana da Ismail Idris daga Funtuwa.
Malam Ismaila daga Funtuwa, muna maraba. Bismillah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Muhammad Ahmad Muhammad daga garin Potiskum.
Muhammad daga Potiskum, bismillah.
Potiskum. Wallahi ya Sheikh, uhibbuka fillah.
Ahabbaka Allah alladhi ahabbtani fi.
Muna roƙon Ubangijin Allah ya ƙara maka tsawon rai tare da imani da kuma ikhlasi.
Amin, da mu baki ɗaya duka.
Ubangijin Allah ya sake azurta Ahlus sunna da malamai ire-iren kowa da suka yi karatu na gaske.
Amin, jazakallah khairan, muna godiya sosai, Allah ya amsa. Allah ya amsa, jazakallah khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu warahmatullahi. Malam barka. Wa alaikum salam. Malam, barka dai.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Anas ne daga Mali.
Malam Anas daga Mali, muna maraba. Bismillah.
Malam, wallahi ƙarin bayani na akan wannan maganar da shi Prof ke ba da ansa a kai. To gaba ɗaya ma malam, gaba ɗaya malam ya karkatar da ma hankalin ma su mabiyan ne, sannan kuma ya san cewa ba su da wani alaka da ilimi, dan saboda wannan magana magana ce da take da hatsari ƙwarai da gaske, dan tana buƙatar nassi ne wannan magana, saboda tana da alaka da aƙida. To kuma shi ba zai iya kai tsaye ya ce shi Inyas ya yi kuskure ba. To ka san su ba sa kuskurantar da shi ba yawa. To kuma shi Inyas din shi wane ne da zai zo ya ba da wannan labarin? Ko suna so su tabbatar da duniya tunda shi kuɗi biyu ne, su suna karɓan wannan ɗinsu daga Allah ne kai tsaye. Kaga ai bai isa ya zo ya faɗi wannan magana ba.
Ai a ƙarshe dole za a zo wurin, za a zo wurin dole.
Da haka ne malam, haka ne malam, za a
zo. Za a zo. Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Abin da ya sa to shi kenan malam, Allah ya taimaka.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya alal musharaka.
Allah ya saka muku da alkhairi malam.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana? Da wa muke magana? To, bari malam mu ji taka tabbayar sai mu rufe.
Malam, hadisi ne na ga cikin Muslim. Hadisi na
Yana magana ne kan wannan topic din namu?
Ya kawo wani siffa na waɗansu mutane da za su zo kiri su shigo, wai hadisin shi Abdullahi bin Amr bin As da Muslim ya kawo, yake siffanta, ya ce kiris a samu shaitanai waɗanda Annabi Suleiman ya kukkulle ya jefa su a cikin ruwa, za su zo su karanta da mutane Lamura da Qur'ani da addini.
Qur'ani.
Na ce shi wannan bawan Allah, shi wannan Yasin ba irin su ba ne.
An gaida sarki. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka dai, da wa muke magana?
Wato Tsoro, ya gida?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Da Imaduddin.
Imaduddin daga ina?
Na daga USA.
Daga USA. To muna maraba, bismillah malam Imaduddin. Tafaddal.
Ai malam, Allah ya baka yawancin rai da lafiya.
Amin, amin, da imani.
Allah ya ba mu ire-iren ku. Wallahi in mun samu ire-iren ku kaman at least kaman daidai 20 Afirka gaba ɗaya, na rantse da Allah. Darika tun za kakkaɓe shi ya kare.
Eh, ai da ƙarfin Allah, da ƙarfin Allah an gama da ɗariƙa. Eh.
Wallahi malam, wannan kame-kamen da ake yin ga malam duka, ina ga kasan Afirka kawai ne malam.
Eh, gaskiya.
Malam, ba san shi ko ina ba.
Eh. Eh,
Ba san shi ko ina ba malam. Malam, mun yawo yawo Europe daban-daban, garuruka kaman 25 malam. Ko ina malam, ba wani inda za wanda kaga ya ce shi dan ɗarika ne duka malam, to wallahi irin mu ne Afirka ya fito. Wallahi malam. Shi yasa abin ne yana da ban mamaki da ai malam, wallahi ko ba ahli sunna. In ka zauna kai tunani a kwakwalwanka ma kana sanin ɗarikan Tijjaniya wallahi ba addini ba ne.
Eh, gaskiya ne malam.
Eh, ko a ce ma oh ba wani sunna ma na abin nan, ba wani Qur'ani da hadisi. A ce darikan nan in ka zauna kai tunani kwakwalwanka ma hankali bai doka.
Wannan magana taka gaskiya ne, haka Allah ya faɗa. Allah ya ce ‘yan wuta ma in suka shiga za su ce law kunna nasma'u aw na'qilu. Ce da muna da hankali ma, ko ba aya da hadisi, za su ce da ba mu shiga wuta ba, haka ne.
To malam, abin na da ban mamaki ne. Kuma ba talauci ba ne, ba yunwa ba ne, ba hauka ba ne, ba ni ban
Jazakallah khaira, Allah ya saka da alkhairi.
Allahu Akbar.
Dan Ghana.
A ɗan Ghana ne wannan. Dan uwanmu ne ɗan Ghana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jama'a, to mu yi haƙuri za mu.
Alaikum salam, malam, barka da dare.
Barka dai, da wa muke magana?
Magana da Mustapha Sani daga Takai.
Wannan ne kira na ƙarshe. Eh, muna jin ka.
Ni ne gana da kai, ina kusa da garin su Musussukan nan.
Ah, kana kusa da garin zindiƙan can. In muka gama da zindiƙan Tijaniya, ai kansu za mu yiwo daga nan. Sai mu yiwo nan wajen su Masussuka insha Allah.
Gaskiya malam, muna mu taya ka da addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya.
Amin, amin, amin wa iyyakum.
Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amin, amin, muna godiya sosai. Amin, jazakallahu khairan. Jama'a, jama'a, ya haƙuri, nan za mu dasa aya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kana tambaya?
Kisan Zaid na
Zaid ibn Harisa, eh.
Na kana bil Makka aw bil Madina?
Bil Makka. Farko ma tunka qabla al bi'sa.
Bil Madina.
Qabla al bi'sa, ah, bi Makka. Bi Makka. Jazakumullahu khairan.